Bata kuma yana cikin bin waɗanda suka biyo bayansu amma ba akan gurbinsu ba. Wal ghulu fi salihin, da kuma wuce gona da iri ta wajen yabo da gwada salihan bayi. Littafi ne da ya ƙunshi ababe da yawa, ya ƙunshi aqida, ya ƙunshi ibada, ya ƙunshi mu'amala, ya ƙunshi adab da sauran fadail. Satin da ya gabata mun tsaya akan nukta ta 105, yau za mu tashi da nukta ta 106 insha Allah ta'ala. Nukta ta 106 mala yake cewa umiru bi mashru'iyyati at-taslimatayn fi as-salati al-mafrudati wa ghayriha an-nawafil. Cewa uminu bi mashru'iyyati at-taslimatayn, na yi imani da cewa sallama biyu shari'a ne. Shari'a ita ta zo da yin sallama biyu a sallah. Shine ma da ya fi salatin mafruḍa, cikin sallah da farilla, wa ghairiha, da ma wasun farilla su ne nawafil. Lokacin da mutum yake sallah ya idar da sallah, sallan nan ko na farilla ko na sunna, bi ma'ana na nafila, to shari'a ne yayi sallama guda biyu. Daliluhu min as-sunnah, dalilin wannan magana daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ka mana hadisi yake cewa an Jabir ibn Samura radiyallahu an. Sai mutum kaga yayi nuni zuwa ga dukkanin sassa guda biyun da hannunsa. Idan ya fara sallama ta ɓangaren dama sai ya daga hannunsa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ya zo nan ma sai ya daga hannu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka suke yi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alama tumi'una bi aidikum. Ban gane ba, me yasa kuke nuni zuwa ga, ko kuma kuke nuni da hannayenku, ka annaha aznabu khailin shumusin, kamar hannayenku nan bindi ne ko jela ce ta dawaki wanda aka firgita su. Lokacin da dawaki suke tsaye, idan ka zo ka firgita su, daga sun watse, to wutsiyansu zai tashi ya watsu ta yawa gefe da gefe. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai wannan tashbihi na hannayensu da wutsiya na dawaki waɗanda suka firgita. Kuma in ka lura ma tashbihin ba ɗaya ba ne, ya yi tashbihin su da dawaki, kaga an samu wani tashbihi kenan. Bal kusan tashbihin ka iya cewa uku ne. Su kamar yadda aikinsu kamar na dawaki. Na biyu kuma ya yi tashbihin hannayensu da wutsiyan dawakin. Na uku kuma yanda wutsiyan dawakin yake kaucewa gefe da gefe, haka hannayensu. Kaga kusan waɗannan duk tashbihi ne. Dan sallama yake cewa to me yasa kuke haka? Inna ma yakfi ahadakum, ay ya ishi ɗayanku, ay yada'a yadahu ala khaddihi, ala fakhidhihi, ya ishi ɗayanku ya ɗaura tafukan hannayensa akan cinyansa, thumma yusallimu ala akhihi, sa'annan sai ya yi sallama ma ɗan uwansa, man ala yaminihi wa shimalihi, wanda yake damansa da kuma hagunsa. Ka gani ya nuna maka cewa idan ka zo sallama ba sai ka ɗaga hannu ba, hannayenka suna kan cinyoyi ake so ka yi sallama. A lokaci guda kuma fiskanka ya juya ya kalli ɓangaren dama, ka yi sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka sake dawa ɓangaren hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Rawahu Muslim, wannan hadithi Imam Muslim sai fidda shi. Kaga wannan da cewa lallai shari'a ce ta zo da sallama biyu. Wanda dai zo yi maka faɗa da sallama biyu, ka ce yana faɗa ne da shari'ar musulunci, ka ce yana ƙaryata hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama ingantattu wanda suka inganta. Allah ya raba mu da son zuciya. Wa an Alqamah bin Wa'il an abihi, an karɓo daga Alqamatu dan Wa'il daga mahaifinsa, shi Alqama din kenan, qala yake cewa sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa kana yusallimu an yamini, Ya kasance yana sallama ta ɓangaren damansa, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, aminci gare ku da rahamar Allah da kuma albarkokinsa. Wa an shimalihi, ta ɓangaren hagunsa kuma sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah da rahamarsa su tabbata gare ku. Imamu Abi Dawud shi da wannan hadisi. Kaga yana maka dai duka dai ana sallama dama da hagu. A nan gurin an gaya ma cewa za ka iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah a hadithin farko. Hadithi na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hagu kuma assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa an Abdullahi radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Yawanci daga an ce Abdullahi kawai an yi shiru, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud ne. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yusallimu an yamini, ya kasance kan yi sallama ta ɓangaren damansa, wa an shimalihi, da ɓangaren hagunsa, hatta yura bayadu khaddi, har akan ga farin kuncinsa in yi sallama. Kenan ba irin sallaman da wasu ke ba ko ga suna ɗan juya wuya haka, a'a, sai ka juya ga baki ɗaya, wuyanka ya juya har a ga kuncinka. In ka juya ta ɓangaren dama a ga kuncinka na dama, in ka juya ta ɓangaren hagu a ga kuncinka na hagu. To haka annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake sallama. Duk waɗannan hadisai da na Alqama da na Abdullah duka sun tabbatar mana cewa annabi sallallahu alaihi sallama sallama biyu yake a sallah. Duk wanda yake so ya dace da sunnar annabi sallallahu alaihi sallama sai dai ya sallama biyu, tare da cewar ba wai an ce nan mai sallama ɗin bai inganta ba, kuma wani nan bai kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Matsala ta 106. Matsala ta 107: uminu bi wujubi qira'ati al-fatihati lil imami wa ghairi al-imami fil jahriyati wa ghairi al-jahriyati as-sirriyya. Malai ya ce na yi imani cewa wajibi ne karatun Fatiha ga shi limami mai jan sallah da ma mamu da suke bin liman a sallah wacce ake bayyana karatunta da ma sallan da ake ɓoyewa. Daliluhu min sunna, dalilin malam daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an Ubada ibn Samit radiyallahu an, an karɓo daga Ubadatu dan Samit, Allah ya ƙara masa yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta mabuɗin littafi ba, bi ma'ana suratul Fatiha ba. Muttafaqun alai. In dai mutum ya zo sallah bai karanta Fatiha ba, to bashi da sallah. Kenan karatun Fatiha a sallah wajiba ce. In ka karanta, in ka ga ba karanta Fatiha ba, sallan ka ta karɓu, sai dai in ka zo ka samu liman ya riga ya gama karantawa kuma ya riga ya ruku'i. Hadisi na biyu, wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani fa huwa khidajun. Duk wanda ya sallaci kowace iri ya salla, farilla ko nafila, kuma lam yaqra fiha bi ummi alqur'an, sai ya zamana a cikin sallar sannan bai karanta mahaifiyar qur'ani ba, bi ma'ana Fatiha ba, to fahiya khidajun, wannan sallah tauyayya ce, ta tauyaya. Kuma wannan tauyaya yana nufin ce maka sallar babu. Akwai tauyayen da baya bata sallah, akwai tauyayen da kuma yana bata sallah. To daga cikin abin da in an samu tauyayen sallah babu ita shine idan babu karatun Fatiha. Thalathan, Annabi sallama sau uku, ghairu tamamin. Faqila li Abi Hurairata, sai aka ce ma Abi Huraira, inna nakunu wara al-imam, Mu fa mun kasance mukan kasance a bayan liman. Faqala, sai ya ce, iqra biha fi nafsik. Abinda suke nufi, to mu da muke bayan liman ai ba sai mun karanta ba. Sai Abu Hurairah yake ce musu, iqra biha fi nafsik, duk da haka karanta ta a cikin zuciyarka. Ka karanta ta kenan labbanka suna motsi ba tare da sauti ya bayyana ba, domin ba a karatu a zuci. Wanda ya karanta abu a cikin zuciyar, labba da harshe ba su motsa ba, sunan abin da ya tunani ba karatu ba, kuma ba shi da sallah. Dole sai ka motsa labbanka da kuma harshenka. Waɗannan su ne mafiya zama wajibi na gaban da suke furta harufa. Waɗannan dole sai sun motsa, dole dole sai sun motsa kafin harufa su fita, in dai ba gunna ba za ka yi kawai. To kuma gunna bai wadatar da kai kai sallah ba. Me yasa? Sai ya ce musu, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, domin ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi. Kaga hadithul qudsi kenan. Qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu. Dan malamai suka ce as-salata bi ma'ana al-fatiha, na raba karatun Fatiha gida biyu. Wali abdi ma sa'ala, kuma a lokaci guda duk abin da bawana ya roƙa nasa ne, bi ma'ana zai samu, zan bashi. Fa idza qala al-abdu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin godiya sun tabbata ga ubangijin halittu, ubangijin talikai. Idan mutum ya faɗa haka, qala Allahu ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, hamadani abdi, bawana ya mini godiya, bawana ya gode mini. Domin kaka ce alhamdu godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk annabawan nan lokacin da su kasance cikin wani aiki suna godiya ma Allah a koda yaushe. Wa idza qala, idan bawa ya ce ar-rahmanir rahim, Allah nan daga cikin siffofinsa shi mai rahama ne, sa'an nan kuma mai jin ƙai ne. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. A karan farko bawana ya mini godiya, a karo na biyu bawana ya yabe ni. Saboda ka ce mai rahama mai jin ƙai, kaga siffar rahama da jin ƙai siffofi ne abin yabo ga duk wanda ya siffanta da su. To ina kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce rahamar ma da ya halicce ta 100 ya halitta, ɗaya kawai ya saukar duniya, da ɗayan nan kowa yake jin ƙai, sauran 99 zai yi ma bayi amfani da su a filin kiyama. Allah ya samu na ci wanda ya mana amfani da su. Wa idza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako, qala majjadani abdi, sai Allah ya ce bawana ya ɗaukaka ni, bawana ya girmama ni. Kalmar almajd kalma ce take nuna bayan abin maɗaukaki ne ko mai girma ne a lokaci guda. Siga ce mubalagha ta almajdu. Wa qala marratan fawwada ilayya abdi. Wani lokaci kuma aka ji Annabi sallama ya ce Allah ya ce bawana ya miƙa min dukkanin al'amarinsa zuwa gare ni. Fa idza qala, idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimako. Qala, Allah zai ce hadha baini wa baina abdi, wannan kam tsakanina da bawana ne. Wali abdi ma sa'ala, kuma roƙon da bawana yi yana da abin da ya roƙa. Saboda wannan i'tirafi ne na nuna cewa bautarka ka tsantsantar da ita ne ma Allah. To ba wanda zai san haka in ba Allah ba. Duk wani wanda zai gan kana bauta Sai dai kawai ma kyakkyawan zato. Amma Allah masanin zukata shi ya san cewa bautan da kai ma shi kadai kai, kuma shi kadai ka ne kake nema ya karɓa ya baka lada. Shi yasa Allah ya ce wannan kan tsakani na da bawana ne, ni na san abin da yayi haka ne ko ba haka ba ne, ya tsarkake niyya ko bai tsarkake ba. Amma in har ya dace yayi domina, to duk abin da bawana ya roƙa na sani. Fa idza qala, idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bawa idan ya ce ka shiryas da mu zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, hanyar nan na mutanen da ka musu ni'ima, ba hanyar waɗanda ka yi fushi da su ba. Malamai suka ce al-maghdubi alaihim Yahudawa, ba hanyar Yahudawa da kai fushi da su ba saboda suna da ilimi suka ƙi bauta maka, ba kuma ad-dallin ba su ne nasara wanda suke bautan Allah amma bisa jahilci. To a lokacin da ya faɗi haka, ƙala Allah dai ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala, wannan na bawana ne kuma bawana yana da abin da ya roƙa. Saboda ka ce kana neman shiriyar Allah subhanahu wata'ala ya shirya zakai zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, hanyar mutanen da Allah ya musu ni'ima, ba hanyar mutanen da ya fushi da su kuma ba batattu ba. To Allah zai ce ya shirya zakai. Shi yasa karanta Fatiha da kyau addu'a ce, kuma lallai ana so a gaya maka da aka ce maka ya farko da an salama yake cewa qasamtu salata, faɗin Allah yannan malamai suka ce yana maka cewa kenan fa ashe babu sallah in ba ita. Shi yasa ke cewa qasamtu salata, na raba sallah, bi ma'ana na raba Fatihan da in ba ita babu sallah. Naka dole mutum ya daure ya koyi da ake karanta Fatiha kuma da kyau, karatu mai kyau. Rawahu Muslim, Muslim shi fidda wannan hadisi. Ya nuna maka cewa lallai idan kana neman ka samu waɗannan ababe da suke ciki, kaga kenan sai ka me, sai ka karanta Fatiha. Ba za ka ce ba za ka karanta Fatiha ba. Wannan nukɗa ta 107. In akwai sauran lokaci sai mu shiga nukɗa ta 108. Na'am. Nukɗa.
Sai tambaya ƙarshen da kuma murya gaba.
Eh to na sani, bismillah.
Malam, dangane da maganar fatan da ka faɗa ɗin nan.
Na'am.
Matsaloli guda biyu za su iya tasowa malam.
To.
Wani lokaci mutum zai sallah bayan limamin da ya fi shi sauri.
Na'am.
Musamman kamar koyin ƙarshen.
Eh.
Harshen mutum bai zai iya gama karatun fatan ba, za ka liman ya tafi. Malam, yin wannan kuma ya matsayin
Arma yake cewa akwai ababen da su iya tasowa dangane da Fatiha. Wani lokaci mutum zai bi limami wanda ke karatu da sauri, shi kuma harshensa ba za su iya karanto Fatihan ba kafin nan ya samu liman ya yi ruku'i. Dama abin da Allah ya ɗaura maka, abin da ka samu shi za karanta, shi limami zai ɗauke maka sauran. Wannan abu ne wanda yake kusan a fili, kuma abin da ya tabbatar maka da haka, inda za ka zo ka samu liman ya yi ruku'i, kaga ai ka samu raka'ar. Yawwa, kenan ya karanta maka. In har akwai iko da tazara wanda za ka samu ka karanta, to dole sai ka karanta. Amma in babu tazara, abin da ya sawwaka maka, kai baka da sauri, sai liman ya yi ruku'i, hukuncinsa daidai da dukkanin sauran gaban sallah wanda ake so ka karanta ababe. Idan liman ya yi, to an ce kai koyi da shi ne. Da haka in ya karanta kai baka samu ka gama ba, to sai ka bi liman, sai ka tsaya inda ka tsaya. Saboda ai ba bisa da gangan kai ba, bisa ganganci shine zai bata sallah. San ko mala ya na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wani lokaci idan mutum ya tashi, liman ya fara karatu Fatiha, mutum ba zai iya gama, ba zai wuce rabi ba sai liman ya yi ruku'u. Shi kuma ya
Shine abin da malam ya faɗa yanzu.
Oh, wato an ƙarasa masa ke.
Yawwa, liman ya ƙarasa mai sauran.
To shi ke.
Wannan na biyu akan wannan shine wajen position ɗin karanta Fatiha idan sallah a jaharan ana yi, ana jin karatun liman. Daidai position ɗin zai karanta tare da shi ko kuma zai bar shi daga baya ko kuma dai ya yi kamar.
Abinda yawancin malamai suke faɗi shine lokacin da ya gama karatun Fatiha ya shiga sura, a lokacin kai za ka karanto Fatihar.
Ya gama.
Ba za ku yi tare ba, saboda Annabi sallama ya ce idan liman yana karatu to ku yi shiru.
To sai ka saurara har sai ya gama Fatiha, sai ka karanto. A wata riwaya, saboda wata riwaya ce ku yi shirin nan, ina nufin banda Fatiha, bi ma'ana Fatiha za ka iya karanta ta kenan, banda sura kenan. Allah da ya taimake mu. Gaba ta 108: أؤمن بأن من ترك الصلاة حتى خرج وقتها عمدا بدون عذر شرعي كالنوم والنسيان وعدم القدرة لا تنفعه الإعادة، كمن أفطر في رمضان عمدا بدون عذر شرعي كالسفر والمرض والحيض والنفاس وغير ذلك من الأعذار لا تنفعه الكفارة. Ababe guda biyu ne wanda malam ya haɗa mana su anan, kuma suna da matuƙar muhimmanci. Malam yake cewa uminu, na yi imani, bi anna man taraka salata, duk wanda ya bar yin sallah, hatta kharaja waqtuha amdan, har lokacin sallan ya fita, kuma da gangan, ya san ga lokacin sallah ta yi, da gangan ya bari lokacin ta fita, lokacin ya fita, biduni udhrin shar'iyyin, ba tare da uzuri na shari'a ba wanda shari'a ta amince ba. Sai malai ya mana misali, kan naumi wan nisyan. Daga cikin uzurukan shari'a shine kamar bacci da mantuwa. Lokacin da mutum yake barci har aka yi sallah, lokacin ta ya shiga har ya fita, wannan ma'azur. Ko kuma ya manta, yana ababe, yana hidindimunsa, sai ya manta da cewa har lokacin sallah ya shiga, har ma lokaci ya fita, wannan mantuwa uzuri ne. Wa adamil qudra, da kuma rashin iko, ya zama da mutum bashi da ikon yin sallan a lokacin, bashi da ikon yin sallah. Wannan dole ita daruran tuqaddaru bi qadariha, ba za a bar abu a buɗe kawai ba, ikon sai ya zama babu yanda ka iya. Amma matuƙar kana cikin hayyacinka, tashi ne kawai ba za ka iya ba, to dole ka yi sallah. In kana cikin hayyacinka, ƙazanta ne ba za ka gusar da shi a jikinka ba, dole haka za ka yi sallah in dai ya kai ma lokaci zai fita. Amma in baka da iko, shine zamana baka cikin wa'ayinka, baka cikin hayyaci, kaga kusan daidai yake da bacci da kuma mantuwa duka, saboda yanzu baka san me kake yi ba, baka san kwakwalwarka ba ta iya tuno me da ka yi ba a yanzu. To malam ya ce in har ba a samu irin waɗannan uzurrukan ba, la tanfa'uhu al-i'ada, sake sallan ya ce dai yi ta daga baya ba za ta amfanar da shi ba, ko ya yi ya aikin banza, wannan sallah ba ta yi ba. Sai dai kawai ya jira tsakaninsa da Allah, in Allah ga dama ya yi masa rahama, in bai ga dama ba kuma masa azaba. Amma inda zai yi sallan ba za a karɓa ba, saboda ba wanda ya ce yi. Shari'a kuma sai an ce ka yi kafin ake karɓa. Idan ba a ce ka yi ba, ka yi aikin banza ka yi. Da haka mun rufin asirin mutum kada ma ya bari lokacin ta fita, ya yi sallah kawai. To sai malai ce kaman aftara fi ramadana amdan, hukuncinsa kamar mutumin da ya sha ruwa ne a azumin watan ramadana kuma da gangan, biduni udhrin shar'iyyin, ba tare da uzuri na shari'a ba, kasafari, kamar tafiya, matafiyi wanda ya san cewa tafiya za ta bashi wahala, an bashi dama ya sha ruwa. Wal maradi, da kuma rashin lafiya, rashin lafiyan da zai hana shi azumi, an bashi dama ya sha ruwa. Wal haidi wan nifas, da kuma jinin al'ada da jinin haihuwa, waɗannan duka suna hana azumi. Wa ghairi dhalika min al a'dhari, da ma wasu waɗannan na daga uzurruka, in ba a same su ba to la tanfa'uhu al kaffara, ko mutum ya yi kafara ya yi aikin banza. Ya ce to tunda ya sha ruwa da gangan kuma babu ɗaya daga cikin uzurrukan nan, to zai yi azumi 60, ko ya mutu tun daga rayuwarsa ya muke azumi har ya mutu, wannan ba su zamanto kafaran ɗayan da ya sha bisa ganganci ba. Shi yasa duk yanda za a yi kada ka bari abin da zai karya ma azumi da gangan, kada ka yadda ka bari. Ad-dalilu ala dhalik, mala yace dalili akan haka, min alkitab, na farko daga ayoyin alqur'ani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Inna as-salata, lalle kaga sallah, kanat 'ala al-mu'minin, ta kasance akan mu'minai, kitaban, bi ma'ana wajiban, ya zama wajibi ne, mawqutan kuma wanda yake akan lokaci.
Yana da lokaci. Sallah wajiba ce kuma akan lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abinda Allah ya fi so kamar sallah akan lokaci. Kaga kenan da cewa sallah tana da lokaci. Suratul Nisa. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa aqimis salata li dhikri. Sa'annan kuma ku tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, imma dan ka ambace ni a cikin sallah, imma a lokacin da ka tuno sallar baka yi ta ba sai ka tuno ta sai ka yi. Wasu na cewa li dhikraha ne asali, lokacin da ka tuno ta, ka tsaye da sallah daga zaran ka tuno cewa baka yi sallah kaza ba. Waɗannan ayoyi duka suna mana nuni zuwa ga lallai sallah fa suna da lokuta, salloli suna da lokuta. In ka buɗe littafin Muwatta na Imam Malik, Allah ya masa rahama, ya kawo babi daki-daki yanda aka gaya wa Annabi, aka karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokutan sallah, da muhtarin lokutan da darurin lokutan. Don haka sallah aba ce mai ma'abuciyar lokaci. Minas sunna, dalili daga sunna kuma, an Anas ibn Malik radiyallahu an, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, falyusalli, to ya sallaci wannan sallah, idza zakaraha, idan ya tuno ta. In mantuwa ne sa bai yi ta ba, to sai ya tuno ta, to lallai wannan yana da cewa a lokacin da ka tuna to sai ka sallace ta. La kaffarata laha illa dhalik. Annabi ce ka sani ba ta da wani kafara in ba haka ba. A lokacin da ka tuno ko ka sallace ta a lokacin shine kafaranta. Sai kawo dalili ya ce wa aqimis salata li dhikri, kuma ku tsaye da sallah, kuma ka tsaye da sallah a lokacin da ka tuno ta bayan manta ta. Suratu Taha, muttafaqun alayh. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu aidan, har yanzu an karbo wannan hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala, yake cewa, qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, aw nama anha, ko yayi bacci akanta, bi ma'ana yayi bacci bai yi ta ba, fa kaffaratuha, to kaffaranta ya zamanto wannan zimma ta sauka, ay yusalliha idza zakaraha, shine ya sallace ta idan ya tuno ta. Rawahu Muslim. Kada mutum ya ganganci ya manta sallar, bayan kwana ɗaya sai tuna bai yi ba, kuma ya ce to bari ya ci gaba da wasu ayyukansa, ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya saba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga zaran ka tuno ake so ka tashi kai sallan kawai. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, Imam al-Hasan al-Basri Allah ya masa rahama, wannan babban tabi'i yake cewa, idza taraka ar-rajulu salatan wahidatan, idan mutum ya bar sallah kwalli ɗaya tal, muta'ammidan, da gangan, fa innahu la yaqdiyaha, to ba zai biya ta ba, saboda ba a ce ya biya ba, laifinsa ya fi ƙarfin biya. Kada ma ya sha wahala, ya yi ta kuka kawai, ta istighfari, yana roƙon Allah gafara. Kai ta kuka ma Allah. Kada ka ji a jikinka cewa wai baka yi wani abu ba, ka yi wani laifi mai girman da duk sallolin da za ka yi ba za su maye gurbinta ba. To kaga baka da abin da za ka yi in ban da kuka. Wa yuzkaru an Abi Hurairah radiyallahu anhu, aw wa yuzkaru an Abi Hurairah raf'ahu radiyallahu anhu. An ambato cewa ta hanyar Abi Hurairah wannan hadithi ya je kan har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan athar cewa man aftara yawman min ramadana min ghairi udhrin wala maradin lam yaqdihi siyamu ad-dahr wa in samahu. An ga akwai hatsari cewa man aftara yawman min ramadana, wanda ya sha ruwa a ramadana, ruwan kwana ɗaya kawai, min ghairi udhrin, ba tare da uzuri ba, wala maradin, Ba kuma rashin lafiya. Kaga da uzuri da rashin lafiya suna sa ka sha ruwa. Lam yaqdihi siyamu dahri, azumin shekara guda ba zai biya masa wannan azumi ba, wa in samahu, ko da yayi. Shekarar tim kana azumi kullum ba shan ruwa, dan ka mai ko ka biya wannan guda ɗayan da ka sha na Ramadana, ba zai biya ba. Wallahi al'azim akwai hatsari. Wa bihi qala Ibn Mas'ud, haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi. Rawal Bukhari, rawahu al-Bukhari mu'allaqan. Imam al-Bukhari ya rawaito shi, ya sa shi a cikin littafinsa, amma mu'allaq. Nan ce mu'allaq me yake nufi ne?
Kamar hadisin da ba a yi masa isnadi ba.
Yawa, hadisin da kawai an kawo shi ne aka ambaci sahabinsa kawai, ba a kawo isnadinsa ba. To idan ya kawo shi mu'allaq, wannan bai daga cikin hadisan da zaka ce Imam al-Bukhari ya fidda su lallai. An fahimta? Hadisi na ƙarshe, wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man nasiya wa huwa sa'imun, duk wanda ya manta a halin yana azumi, fa akala aw shariba, sai ya ci ko ya sha, falyutimma sawmahu, to ya cika azuminsa kawai, ci gaba da azuminsa. Matuƙar a lokacin da ya ci ko yana cikin ci sai ya tuna, sai ya dakata. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqah, iyaka Allah ne ya ciyar da shi ya kuma shayar da shi. Rawahu Muslim, Imam Muslim shi ya rawaito. Allah in ya ga daka wahala sai kawai mantar da kai ka ci abinci, in ya haddasan da ka galabaita, kuma Allah yana son ka da azumin ka kai azumin, kawai sai ya ɗaura ma mantuwa ya ka ci. In ya ga dama sai ya bari ka ƙoshi kafin ka tuna. In ya ga dama an ka ɗan ci gwargwadon wanda zai sa ka ƙarasa azumin ka, sai ya tunatar da kai. Amma dai ka sani Allah shi ya ciyar da kai, shayar da kai, babu kafara, babu biya. Ba za ka ce to ka sha ruwa ba za ka yi kafara ba, ballantana ma kuma ka ce ba za ka biya. Babu kafara, babu biya. Ina ganin insha Allah ta'ala anan za mu tsaya, sai dai abinda zan ɗan ƙara da shi, akwai wani bidiyo da yake yawo, wasu bayin Allah su uku da 'yan kidnappers ɗin nan suka kama su, aka suka zo jin ko sun buƙaci kuɗi ne ba a biya ba. Bayan sun daddake su, nan take suka harbe mutum ɗaya a ciki, kuma suka yi bidiyo, kuma suka ce ma ɗayan shi gobe kuma za a kashe shi in ba a kawo miliyan 50 ba, in ba na manta ba. Wannan ya kamata duk wani shugaba, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnan da wannan abin ya faru a garinsa, yalla ya kamata su yi kuka, ya kamata su yi kuka su nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa wanda ya bayyana ne. Akwai wanda ake kashe su wanda ma ba a ma sani ba, haka da sa bindiga su harbe. Bayan ya harbe shi, ya masa bullet biyu, ya ce ku juya shi, suka juya shi, suka tabbatar, ya ce kun tabbatar ya mutu, eh, ku ja shi ku kai shi. Aka ja ka burgar shi, ya sake bin sai ya sake harbin sama, ya sake harbin gawa. To kaga ana jin tsoro mu waɗannan shugabannin. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, Allahumma fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya ce zai jibanci jagoranci ko lamarin al'ummata da sunan shi shugaba ne, sai ya kuntata musu, Allah ka kuntata masa. Wanda kuma ya jibanci lamarinsu ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Wallahi al'azim, yau da za ka sa kyamara ka yi bidiyo ka zagi shugaban ƙasa, duk inda ka shiga sai an nemo ka, duk inda ka shiga sai an nemo ka. Ko ka yi bidiyo ka zagi gwamna, duk inda ka shiga, kowane jeji ka shiga, sai an ji an zaƙulo ka. Ma wannan rai suka kashe, wanda wannan ran halama ta fi ran shugaban ƙasa daraja a wajen Allah, halama ta fi ran wannan gwamnan garin daraja a wajen Allah, amma aka kashe ta. Ran da Allah ya ɗau shekara da shekaru Shi ya halicci sinadarin maniyyi da ƙoyin mahaifiyar wannan ran, ya cakuɗa su ya ajiye a cikin mahaifan wannan ran, ya ci gaba da renon wannan ɗan tayin, ya girma, shi ke ba shi abinci a cikin ciki har ya fito, ya ci gaba da ɗaukan nauyin rayuwarsa, ya kai yanda ya kai. A cikin abin da bai kai minti 1 ba, wani ya sa bindiga ya salwantar da wannan rayuwar. A lokaci guda kuma su shugabannin sun zaga hala sun je har anguwan wannan yaron, sun ce sun yi alkawari za su tsare masa rayinsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Kai ka ɗauka cewa kamar idan mutum ya zama shugaban ƙasa ko gwamna, kai ka ɗauka shi yanzu duk wani laifi an ɗauke masa, zai yi abin da yake so. Amma sun manta da cewa a lokacin da ka zama shugaban ƙasa ko gwamna, yanzu ne ka jawo ma kanka bala'i. Don yanzu za a tambaye ka, ba hakkin ka kaɗai za a tambaya ba, hakkin duk wanda ke ƙarƙashin ka sai an tambaye ka. Wallahi al'azim, waɗannan shugabanni idan da gangan suka bari ake kashe mutane haka, na rantse da Allah sai sun yi ɗan dana sani a filin kiyama. Allah ba zai taɓa barin su ba. Da ka iya shiga hurumin Allah ya ƙyale ka, ya ba haƙuri, ya yafe maka, amma wallahi al'azim ba za ka shiga hakkin bawa Allah ya ƙyale ka ba. Wallahi waɗannan shugabannin shawari kawai su yi sauri su ajiye mulkin nan. A lokacin da kullum ake rasa rayuka, ya na cewa wallahi ba za su iya ba. Wallahi al'azim ba za su iya ba. Su ajiye kawai, a samu waɗanda ake ganin za su iya. Ya zama na inda a karkatar da dukkan dukiyan bajet ɗin shekara na Najeriya don a ga kowace rai ta yi bacci cikin salama, wallahi ba titi ba ne buƙatarmu. Shekara tun 1999 har yanzu wasu titin ba a yi ba. Kuma dukiyan da aka kashe, inda za a yi titin, da babu lungu da saƙon da ba za a yi titi ba. Harkar lafiya bai gama gyaruwa ba, ko ka ce bai gyaru ba. Ɗazu ne yake gaya mun, matarsa ba lafiya, shi ma yana tafiya ko sai ji idonsa ya shafe, ba ya gani. Lalume tsaya, ya je dai garin ya samu tafi asibiti, aka je aka duba asibiti, test kawai ya yi wajen kusan naira 20,000. To ina magani? Amma a lokaci guda ana cewa ana yi ne don talakawa. Wallahi al'azim, duk talakan da ya sake zaɓen wanda ya san cewa ba zai tsare masa rayinsa ba, wallahi shi ma Allah sai ya tambaye shi. Allah sai ya tambaye ka. Wallahi ka sani, rai a wajen Allah ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Kuma ka gwada ka gani, ka fito kawai ka zagi shugaban ƙasa, Allah sai an nemo ka, duk jejin da ka shiga sai an nemo ka. Amma waɗannan suna fantamawansu. Wai mutum ya yi bidiyo ya sa bindiga ya harbi mutum, ana kallo ya kashe mutum, ana kallo ya harbe mutum. Kuma ɗayan yanzu an gaya masa cewa shi washe gari in ba ka kuɗi ba za a kashe shi. Kuma a lokaci guda wannan shugabannin suna barci da idonsu biyu. In ka taɓa ka zo ka yi magana, wasu sai su ce maka ai ba a nasiha wa shugaba a bayyane. Kuma ƙarya ne. Wallahi shi shugaban ka tambaye shi, da a masa nasiha a bayyane ya gyara aikinsa, da a ƙyale shi mutu bai gyara ba ya je shiga wuta, wanne ya fi so? Ka tambaye shi mana shi. Wallahi wannan abu akwai abun tsoro a ciki. Ga du mai hankali, ga du mai hankali. Wallahi kada ka zaɓi mutumin da kasancewa ba zai iya tsare maka rayinka da na 'yan uwanka ba. In fa da Allah ya ga dama, da fa kai ne a wannan wajen yaron aka sa bindiga aka harbe ka. In fa da Allah ga dama da haka ne fa, kuma baka saka ce kai bari a harbe ka ba. Kuma baka san gobe me zai same ka ba. Kuma waɗannan shugabannin dan an kashe ka ba abin da zai tsaya cikin hidiman mulkin su. Wallahi al'azim, in kana so Allah ya tambaye ka, ka sake zaɓen shugaban da an kashe maka rayuka. Na?
Wayannan mutane uku ko?
Eh, su ne. Wallahi in ka sake zaɓen tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnan da ba za su iya tsare maka rayinka ba, ba za su bari ka yi addininka ba, noman ma ba za ka yi ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi su kam Na rantse da zatin Allah, wallahi su shirya sai Allah ya tambaye su. Saboda wallahi wannan rayuka da ake kashewa, wallahi ba za su tafi a banza ba, wallahi ba za su taɓa tafiya a banza ba. Wanda aka harbe shi da sauran ƴan uwansa da aka harbe a baya, da wanda hala an kashe su yau, da wanda za a kashe su gobe, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Allah ya musu rahama, ya sa aljannar firdaus ce makomarsu. Waɗannan masu kisa, Ubangiji Allah ya musu abin da ya ga dace da irin aikinsu. Allah ta'ala ya sa yanda suka sa rashin imani suka kashe masa halittunsa, Allah ya sa musu rashin imani hallaka su. Wallahi al'azim, waɗannan mutane ba mutanen Allah ba ne, ba su da tausayi, ba su da rahama a cikin zuciyarsu, babu tausayi, babu rahama. Allah ya gana musu azaba yanda suke gana ma halittunsa azaba, yanda suke sa mutane raɗaɗi, su sa uwa ta yi zubar da hawaye, uba ya zubar da hawaye, masoya 'yan uwa zubar da hawaye. Ya Allah ya sa hawayensu ya zuba fiye da na waɗannan mutanen. Wallahi al'azim, in ka gani sai ka yi kuka, kuma ka shiga ka duba ka gani. Cikin kafin minti ɗaya kawai mutumin da yana motsi ya koma ba abin da yake yi. Wannan shugabanni in ba su gani ba, wanda suke lura da harkar midiyan su sun zalunce su, kuma ba su da amfani, kuma azzalumai ne wanda ba su nuna musu ba. In kuma sun gani ba su ɗau mataki ba, to Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinmu. Su kam Allah ya canza mana su.
Inda suka musu duka.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.